شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 20 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Ci gaba da karatunmu na littafin Al'aqidatul Wasitiyya, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah, sharhin Muhammadu bin Salih al-Usaimin. Muna cikin magana akan sifohin Allah. Wajibi ne sifanta Allah da duk sifar da ya sifanta kai ne da ita, ko kuma sifar da manzon Allah ya sifanta Allah da ita a cikin sunna ingantata. To inda za mu tashi shine ammal akharuna fa naqulu lahum, cewa game da kasancewar Allah a sama, mutane sun kasu gida uku. Akwai waɗanda suka ce Allah yana ko'ina, akwai waɗanda suka ce Allah baya ko'ina, gaba ɗaya bai da bagire. Akwai waɗanda suka tafi akan cewa Allah yana nan inda ya faɗi kai ne yake akan al'arshi, su ne Ahlus sunna wal jama'a. To waɗannan ɓangarori guda biyu, da waɗanda suka ce Allah baya ko'ina da waɗanda suka ce Allah yana ko'ina, dukansu ɓangarori ne na ɓata, wanda Ahlus sunna su ko suna tsakaninsu. Su Ahlus sunna suna tsakiya, abinda Allah ya tabbatar ma kai ne shi suke tabbatar ma Allah. Mun karanto raddi ga waɗanda wato ka cewa Allah yana ko'ina. Mun karanto raddi ga masu cewa Allah yana ko'ina, cewa babu waɗanda suka wulaƙantar da Allah kamar su. Saboda idan kana cikin masai kace Allah na tare da kai, kenan Allah na cikin ƙazamta. Sun sifanta Allah da zama wuraren ƙazamta da wuraren da ba su dace da Allah ba, masu cewa Allah yana ko'ina. Sannan maganar su tana nuna in ma dai Allah ba guda ba ne, ko kuma kakkasuwa ya kai, a ta'addud ko at-tajazzu, wanda yake kowane a jingina shi ga Allah ƙarya ne, ɓata ne, kuma ɓarna ne. Babu ta'addud ga Allah kuma babu tajazzu ga Allah. Don in kace Allah yana tare da ni, yana tare da kai, yana tare da wancan, wanda an maka Allah na tare da shi, wanda to sai ka ce kenan in dai da zati ne kaka nuni, kenan Allah ba guda ba ne.
Ko in gudana ya yi tajazzu, ya kakkasa, gudana amma ya kakkasu, wanda kowane ka jingina ma Allah ka yi ɓanna. Allah ba ya da ta'addud, ba ya da tajazzu. To wannan shine daga cikin raddin da aka yi ma waɗanda suka ce Allah yana nan ko'ina da zatin shi. Su ko waɗanda suka ce Allah baya ko'ina, shine malam ya ce wa ammal akharuna fa naqulu lahum. Wasu ɓangare waɗanda suka ce Allah baya ko'ina, muna ce masu awwalan, na farko, inna nafayakum lil jihati yastalzimu nafayar rabbi azza wa jalla. In kun kore ma Allah jiha cewa bai ko'ina, to wannan yana lazantar da cewa kenan babu Allah. Yastalzimu nafayar rabbi azza wa jalla, wannan yana lazimtar da cewa kenan babu Allah, kore Allah. In ka ce Allah baya ko ina, kamar ka ce babu shi. Don abin da aka ce babu ko ina shine abin da babu. Babu wata siffantawa da za ka yi ma babu kamar cewa ba ko ina. Ya za a gane babu? Abin da babu ko ina. To ashe in ka ce Allah bai da jiha, baya ko ina, baya sama, baya ƙasa, baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa, baya cikin talikai, baya daban da talikai, bai saman talikai, bai ƙasan talikai, me haka nan banda babu? Ka ce babu Allah kenan. Idh la na'lamu shay'an la yakunu fawqa al'alami wa la tahtahu wala yamin wala shimal wala muttasilun wala munfasilun illa al'adam. Don ban mu sani ba, ba mu san wani abu ba mu wanda baya sama ga talikai, kuma baya ƙasa ga talikai, sannan baya dama, sannan baya hago, ma'ana baya kudu, baya arewa, sannan bai sade da talikai, kuma bai daban da talikai. Ban mu san abin da a haka nan ba illal adamu, in ba babu ba. Babu ɗaya mun ka sani da haka nan. Ashe in ka ce Allah bai gabas, bai sama, bai ƙasa, bai kudu, bai arewa, bai gabas, bai yamma, bai cikin talikai, bai daban da talikai, bai haɗe da talikai, me kace kenan? Ka ce babu Allah kenan. Eh, sai su ce babu kenan. To shi a hakikanin gaskiyar, in ka ce lalle ba shi nan, ba shi nan, ba shi nan, duk jihohi babu shi, to ka ce babu shi kenan. ولهذا قال بعض العلماء: لو قيل لنا صف الله بالعدم ما وجدنا أصدق وصفا للعدم من هذا الوصف. ما ya ce saboda hakan gane wasu, wani daga cikin malamai ya ce da za a ce muna sifanta muna Allah da babu, da za a ce ka sifanta Allah da babu, mi za ka ce? Ma wajarna asdaqa, ba mu samun magana da ta zama gaskiya wadda za mu sifanta Allah da babu shi, wasfan lil adami, ba mu samun wata sifa wadda ta zama gaskiya wadda za mu sifanta Allah da rashi da ita, min hazal wasfi, daga wannan sifa. Babu wata sifa da ta sifanta Allah da babu kamar mu ce baya sama, baya ƙasa, baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa, baya ƙarƙashin talikai, bai saman talikai, bai game da talikai, bai daban da talikai. Ba mu da wata sifa da muka yi sifanta Allah da babu kamar wagga. Don haka masu cewa haka nan kamar sun ce babu Allah ne. Saniyan, abu na biyu wanda muka musu raddi da shi, qauluhum isbatul jihati yastalzimu tajassim. Sun ce wai in an ka ce Allah na da jiha, to kenan dole ya zama yana da jiki. In an ce Allah yana sama, kenan yana da jiki kenan. In an ce yana da jiha, ga inda yake, to an ce yana da jiki.
To mala ya ce nahnu nunaqishukum kalimatul jismi. Na farko dai mu muna da tattaunawa da ku, muna da munakasha da ku game da kalma aljismu. Shin mi kuka nuhi da aljismu? Tunda in an ce Allah na da jaha, yana saman al'arshi, kun ce kenan ya lazamtar da cewa kenan Allah na da jiki. To wai jikin ga muna tambaya ku, mi kuka nuhi da shi? Mu sani kun yi muwafaka da mu ko kun bambanta da mu. Mi kuka nuhi da jikin jismu? Ma hadha al-jismu allazi tanfawna tunaffiruna an-nasa an ithbat sifati Allah min ajlihi? Shin wai wanga jiki, wanga jismu wanda kuke kore mutane, kuna ba su tsoro daga tabbatar da siffofin Allah don gudun a ce akwai jiki ga Allah, wai wanga jikin wani iri na wanda kuke kore mutane, kuna ba su tsoro daga tabbatar da siffofin Allah don ga a ce Allah yana da jiki? Shin wanga irin jikin wani irin jiki ne? Mala ya ce aturiduna bil jismi ash-shay'ul mukawwan, aturiduna bil jismi ash-shay'al mukawwana min ashiya'a muftaqirun ba'daha ila ba'din la yumkinu an yaquma illa bi ijtima'i hadhihi al-ajza'. Mala ya ce shin kuna nufi da jiki wani abu wanda aka samar, almukawwan, wanda aka hahaɗa shi, min ashaya'a, daga abubuwa, mutafarriqun ba'daha ila ba'din, muftaqirun ba'daha ila ba'din, wanda sashen ta ka buƙatar sashe? Shin kuna nuhin wani abu ne wanda aka samar da shi, aka hahaɗa shi, min ashiya'a, daga abubuwa, muftaqirun ba'daha ila ba'din, wadda sashen suke buƙata zuwa ga sashe? Kamar yadda jikin mutum yake an hahaɗa shi, akwai ƙashi, akwai jini, akwai jijiya, akwai fata, akwai tsoka, akwai ɓargo, akwai lakka, akwai kaza, akwai kaza. Shin kuna nuhi da jiki irin wannan wanda ake hahaɗawa daga abubuwa daban-daban, kuma sashe da buƙata ga sashe, in babu wannan, wannan ba zai tsaya ba? La yumkinu an yaquma illa bi ijtima'i hadhihi al-ajza, wanda bai yiwa ya tsayu sai da samun haɗuwar waɗannan abubuwan, waɗannan ajza'u ɗin. Shin shi kuka nuhi? To fa in aradtum hadha fa nahnu la nuqirruhu. In kan shi kuka nuhi, to mu ba mu yarda da shi ba dama. Mu ba mu yarda da Allah na da jiki ba. Don haka in mun ce Allah na sama, ba muna nuhin Allah yana da jiki ba. In dai shi kuka nuhi da jiki, Allah na da jikin da aka hahaɗa daga wasu abubuwa daban-daban, wanda sashe ne na buƙata zuwa ga sashe, wani bai tsayuwa sai da wani. Wana ƙulu, sai mu ce inna Allah laisa bi jismin. To Allah kan bai da jiki, ba jiki ba ne kenan. Allah ba jiki ba ne. Laisa bi jismin bi hadhal ma'ana, ga wagga ma'ana kan wadda kuka nuhi, sai mu ce Allah bai da jiki, ba jiki ba ne. In dai haka kuka nuhi da jiki, to ba jiki ba ne. Mun yarda da Allah na sama, amma kuma ba jiki ba ne irin wanda ku kuka nuhi ba. Wa man qala inna ithbata uluwihi yastalzimu hadha al-jisma fa qawluhu mujarradu da'awa. Wanda ya ce a'a, tabbatar da uluwin Allah, in an ka ce Allah yana saman al'arshi, to yastalzimu, yana lazimta kenan, hadha al-jisma, cewa ke wannan Allah na da jiki. Wanda ya ce haka nan, cewa wai in an yarda da Allah yana sama al'arshi kenan dole ya an yarda da jiki gare shi kenan. Yastalzimu hadha al-jisma, yana lazimta wannan jikin irin wanda muka faɗa na cewa an hahaɗa shi daga abubuwa daban-daban, wanda sashe ka buƙata zuwa ga sashe, ba su tsayuwa sai an haɗa su. Fa qawluhu mujarradu da'awa, sai mu ce maganan mai wagga da'awar to maganar banza da.
Maganar banza ce, mujarradu da'awa, shaci faɗi ne kawai. Wa yakfina an naqula, kuma ya ishe mu mu ce, la qabula, ba karɓa, albarka, in dai haka ne to albarka, ba mu yarda ba, ba mu karɓa ba, babu shi. In dai haka kuka nuhi da jiki, jiki ne wanda aka haɗa daga abubuwa daban-daban, sashen suna buƙata zuwa ga sashe, wanda in babu sashen jikin ba zai tsaya ba. To in kuna nufin wannan, to sai mu ce wannan da'awa ce ta ƙarya, ba ta da dalili, kuma ba mu karɓa wannan, mu ba mu yarda da wannan ba. Amma in aradtum bil jismi az-zat al-qa'imati bi nafsiha, amma in aradtum bil jismi az-zat al-qa'imati bi nafsiha, amma in kuna nuhi da jiki, abin da ku kaka nuhi da shi ga naku, kuna nuhin zati mai tsayuwa da kanta, ma'ana cewa Allah na da zati almuttasifatu bima yaliqu biha, mai sifantuwa da abin da ya dace da ita, zati mai tsayuwa da kanta wadda take da sifohi irin sifohin da suka dace da ita, zati mai hannu, zati mai huska, zati mai ƙafafu, zati mai sifohi gani da ji da mai magana, zati wadda adda sifohin da sun ka dace da ita. To in haka kuka nuhi, fa nahnu nusbitu zalik, mun yadda da wannan. In dai shi kuka nuhi, to mun yadda. In shi kuka nuhi da jiki, mu ba mu ce mai jiki, amma in shi kuka nuhi da jiki cewa zati wanda adda sifohi waɗanda suka dace da shi, to mun tabbatar da wannan, mun yadda. Amma mu ba mu cewa da kuka cewa, ba mu cewa jikin, amma tun da kuna nuhi zati da shi, to mun yadda Allah da zati. Ko kuke cewa jiki, amma yadda da Allah na da zati mai sifohi, sifohi waɗanda suka dace da Allah da girman shi da ɗaukaka shi. Wa naqulu inna lillahi ta'ala zatan, muna cewa Allah yana da zati kamar yadda komi na da nashi zati. Mutum na da zati, duci na da zati, icce na da zati, dabba na da zati, kowane abu da nashi zati, wanda duk abubuwan da suka rataye gare sifohin wannan zatin ne nashi. To shi ma Allah na da zati wanda shi ɗai ya san yadda zatin shi yake, wanda adda sifohi irin sifohin da suka dace da shi, waɗanda ba a gane kaifiyarsu da misalinsu. To wannan mun yadda da wannan. Inna lillahi ta'ala zatan wa huwa qa'imun bi nafsihi, kuma zatin nan mai tsayuwa ne da kai ne. Abin da ke tsayuwa da kai ne shine abin da adda sifohi. Ita sifa ba ta tsayuwa da kanta. In an ce abu sifa ne, to bai tsayuwa da kanshi. Amma zati shine abin da ka tsayuwa da kai ne har yana da sifohin da ake sifanta da shi. Muttasifun bi sifatil kamal, kuma Allah na da zati wadda yake tashi ta musamman, wanda ke da sifohi irin sifohi na kamala. Allah na da sifohi na kamala, kamalalu. Duk sifar da an ka sifanta Allah da ita sifatu kamalin ce duka. Allah ya sifanta kai ne da ita ko annabi ya sifanta da ita. Allah ba zai sifanta kai ne da sifatu naqasin ba, haka annabi bai sifanta Allah da sifatu naqasin. Duk sifar da ta tabbata daga wurin Allah, shi ya sifanta kai ne a cikin littafin shi, ko annabi ya sifanta Allah da shi cikin sunnar shi, to sifatu kamalin, ta kamala ta cika ce. Wa hadha huwa alladhi ya'lamu bihi kullu insani, wanga abu ne wanda kowa ya sani, kowa ya san da haka, ko dabba ta san da haka, in ba da batattun mutane ba, kowa ya sani.
Wa bihadha yatabayyan butlanu qawli ha'ula'i allazina asbatu anna Allah bi dhatihi fi kulli makanin. Malam ya ce da wannan ne ɓaci yake bayyana na zancen waɗannan mutane masu cewa, waɗanda sun ka tabbatar da cewa Allah yana nan da zati ne a ko'ina. To da wannan bayanin da muka yi baya, aka gane cewa maganar su ɓatattan magana ta, maganar banza ce. Wa bihadha yatabayyanu butlanu qawli ha'ula'i allazina asbatu anna Allah bi zatihi fi kulli makanin. Da wannan ne yake bayyana ɓacin zancen waɗannan da suke cewa, waɗanda sun ka tabbatar da cewa Allah yana nan da zatin shi a ko'ina. Yanzu nan da muke zaune muna karatu, kowanmu bisa ga Allah yake zaune. In ka fita waje ka yi fitsari, bisa ga Allah za ka yi fitsari. In ka tsuguna ka yi kashi, bisa ga Allah za ka yi. A cikin bola bisa ga Allah ake zuba shara. Kaga ai iyaka wulakantar da Allah kenan. Yana cikin mahi girman suka ga Allah. Aw anna Allah ta'ala laysa fawqa al'alami wala tahtahu wala muttasilun wala munfasilun. Ko kuma ɓacin magana waɗanda suke cewa Allah baya fawqa al'alami, sama halittu, ba sama al'arshi yake ba. Kun san al'arshi ita a sama halittu duka ko? To saman ta Allah yake. To waɗanda ke cewa Allah baya fawqa al'alam wala tahtahu, kuma bai ƙasan ƙasa, ba sama ba ƙasa, wala muttasilun, kuma bai sade da talikai, laysa muttasilan bil alam, ba sade yake da talikai ba, ba cikin su yake ba, wala munfasilun, kuma ba daban da talikai yake ba, bai sade da su, bai daban da su. An gane ba? Laysa fawqa al'alami wala tata wala muttasilun wala munfasilun wala yamin wala shimal. To daga nan da wannan muke gane ƙaryan magana su, cewa magana su magana ƙarya ce. Wa naqulu huwa ala arshihi, mu kan ahlus sunna wal jama'a sai mu ce Allah kam yana sama al'arshin shi, istawa azza wa jalla, ya daidaito akan al'arshin shi, istiwa an yaliqu bihi, irin daidaitawa da ta dace da shi, wadda ba a kayyafawa ba a masalawa, ba tare da takayyifi ko tamsil, babu tahrif, babu ta'til, babu takayyifi, babu tamsil. Shi ya san yadda daidaito shi take wadda ta dace da shi. Wa amma adillatul uluwi allati yathbutu biha naqidu qawli haula'i wa haula, amma dalilan zaman Allah sama, dalilai adillatul ulu, dalilan da ka nuna Allah yana sama, allati yuthbitu biha, wadda yake tabbata da ita, naqidu, kishiyar, qawli haula'i, zancen waɗancan waɗanda suka ce Allah yana ko'ina, wa ha'ula'i, da waɗannan masu cewa Allah baya ko'ina, ba sama ba ƙasa ba kudu ba arewa ba tare da talikai ba sama daban da talikai. To da wannan ne wato dalilai waɗanda suke tabbatar da kishiyar zancen waɗancan masu cewa Allah yana ko'ina da zancen waɗannan masu cewa Allah baya ko'ina. To dalilan da ke tabbatar da kishiyar maganarsu, ma'ana dalilan da ke ƙaryata su. Amma adillatul uluwi, dalilan ɗaukakar Allah a sama, allati yusbitu biha naqidu qawli ha'ula'i wa ha'ula'i, wadda kishiyar zancen waɗancan masu cewa Allah yana ko'ina, wa ha'ula'i, da waɗanda ke cewa Allah baya ko'ina, yasbutu biha, ke tabbata da su. To waɗannan dalilan, wallati tusbitu ma qalahu ahlus sunna wal jama'a, kuma dalilan da ke tabbatar da abin da ahlus sunna wal jama'a suke akai, abin da ahlus sunna wal jama'a suke akai na kasancewa Allah sama al'arshi. An gane ko? Fahiya adillatun kasiratun la tahsuru afraduha.
Sai mu ce dalilai ne masu yawa. In an ce ɗai, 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 ba su ƙirguwa. Dalili kaza, dalili kaza, ba a iya ƙirgawa. Saboda sun fi dalili 1000. Dalili ya fi 1000 wanda ke nuna Allah na sama. Saboda ba su ƙirguwa. Wa amma anwa'uha fa hiya khamsa. Amma nau'o'insu guda biyar ne, nau'o'in adilla ɗin. Cikin kowane nau'i akwai kaso mai yawa na waɗannan dalilan. Akwai alkitab was sunna wal ijma wal aqal wal fidra. Akwai alkitab, Qur'ani. Dalilan Qur'ani waɗanda suka nuna Allah yana sama ba a iya ƙirgawa, suna da yawa. Dalilai na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka nuna Allah yana sama ba a iya ƙirgawa. Ijma'in malamai ya tabbata akan haka, duk malamai na musulunci, malamai na musulunci ba malaman banza ba, waɗanda ake kula da saɓaninsu, ba waɗanda ba a ma kula da saɓaninsu ba, don akwai wanda ko ya ce kai ba a ma kula da shi. In an ce ijma'i, maganar shi ta saba musu ba, bai kore ijma'i, saboda ba a kula da shi. Kamar irin 'yan Shi'a, kaga ba a kula da saɓaninsu. To ijma'i ya tabbatar da Allah yana saman al'arshi da zatin shi. Duk malaman musulunci duka ba ɗai wanda ya fita. Wal aqal, da hankali. Su ma dalilai na hankali suna da yawa waɗanda suka tabbatar da cewa Allah yana saman al'arshi. Wal fidra, abinda an ka halicci mutum da sani, shi aka ce fidira. Kullu mauludin yuladu alal fidra illa anna abawaihi yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kowa akan halitta ta musulunci ake halitta shi, sai dai uwaye ne su mai da shi Bayahude in ya tarar da su Yahudawa. Renon Yahudawa sai ya zan Bayahude, saboda Yahudawa sun rene shi. Ko su nasarantar da shi in Kiristoci ne, Kiristoci sun rene shi sai ya zan Kirista. Ba na aka rinka ɗauka 'ya'yan musulmi ana tahiya ana mai da su Kiristoci ba. Aw yumajjisani, ko su mai da shi bamajuse, bamaguje. Uwaye ne na ka mai da shi bamaguje, bai tashi da maguzancin ba, ba halicce shi da shi ba. Illa ya isko uwaye ne maguzawa, sai shi zan bamaguje. To waɗannan nau'o'i guda biyar su ne anwa'u adilla allati tadullu ala anna Allaha fawqa arshi, anna Allaha alal arshi, tadullu ala uluwillahi, tana nuna Allah maɗaukaki na, yana sama, Allah yana sama. Ƙur'ani ya nuna da dalilai masu yawa, hadisan Annabi sun zo da dalilai masu yawa, ijma'i ya tabbata akan haka, duk mallamin da an mallamin musulunci ya da wannan. Sannan hankali, hankalin da a hankali, hankalin da a hankali, ba wai hankali ɗaya ba, hankalin ƙwarai. Saboda mi? Al'aqalu sarih la yukhalifu an-nass sahiha. Duk hankalin da a hankalin ƙwarai bai saba ma nassi. Saboda haka hankalin masu hankali ya tabbatar da ɗaukaka Allah a sama. Hankalin nan ko da na dabba ne, ko ta dabba, hankalinta nuna yake Allah na sama. Ko dabba tururuwa ce, ta ɗaga ƙawahunta sama tana roƙon ruwa. Annabi Sulaiman ya ce, "Ku koma, an shayar da ku da roƙon wasunku, addu'a wasunku." Dabba ce, amma ta san Allah yana sama. Halitta kowa da sanin haka an halicce shi. Yanzu kurma wanda ba a lalata ma tunane ba, ya tashi kurma tun harin haka ya tashi. Kana raba shi da aƙida Allah na sama? Don mutanen banza ba su ɓata mai aƙida ba. In zai rantsuwa sai ya nuna yatsa sama. Wa aka nuna mai yatsa sama? Allah. To ko kai halittarka ta nuna haka, hankalinka ya nuna haka.
Ai duk damar cewa ka in ka zo addu'a sai ka yi haka, ka ɗaga hannu sama, wa kake ɗaga ma? Ka gani, a ce halittarka wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, sun yadda kenan, musu ɗaya na suka yi gaban la cewa Allah bai sama. In kan Allah bai sama, to gakka ɗaga hannayenka wajen addu'a, wa za ka roƙo? Saboda haka waɗannan dalilai guda biyar, anwa'ud dilala guda biyar, dalilai duka suna tabbatar da cewa wato Allah saman al'arshi yake, yana sama, Allah yana sama, Allah yana sama. Mala ya ce, ammal kitabu fa tanawwa'at adillatuhu ala uluwillahi azza wa jalla. Amma shi Alƙur'ani, nau'o'in dalilan shi waɗanda suke nuna Allah yana sama ba nau'i guda ba ne. Akwai nau'o'in dalilai daban-daban a cikin Alƙur'ani. Ba shi ne nau'i na farko ba daga cikin anwa'ul adilla. To cikin shi Alƙur'ani ɗin, wannan nau'in na Alƙur'ani, to shi ma dalilan da a ciki sun zama nau'i nau'i, ba nau'i guda ba. Akwai nau'in dalili kaza, akwai nau'i kaza, akwai nau'i kaza. Wattafaqatis sunna, an gane ko? Ahe, ko na ya tsallake. Minha at-tasrihu, akwai hitowa baro-baro, tasrih. Akwai hitowa baro-baro, nassi ya faɗi, bil uluwi wal fawqiyya, da kasancewa Allah sama, da kasancewa shi sama ga komi, wa su'udil ashiya ilaihi, da takawa al'amura zuwa gare shi. At-tasrih, ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Su'udu shay'in ilayhi, yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu. Su'udul ashiya ilayhi, takawa abubuwa. Tunda aka ce ilaihi yas'ad, in aka ce yas'ad, sama ake ko ƙasa? Sama. Yin ƙasa ba a ce mai su'udu, nuzul za a ce mishi. To takawa al'amura, wasu abubuwa zuwa ga Allah sun nuna sama yake. Wa nuzuliha minhu, da sabkowarta. Tanzilun minar rahmanir rahim. Qur'ani saukarwa ne daga wa? Daga mai rahama. In ƙasa yake ana saukowa, abu na saukowa daga wuri ne kuma yana ƙasa. Kaga in ba sama yake ba, abu bai saukowa daga wuri ne. To waɗannan wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan, duka anwa'u ne na dalilai na Alƙur'ani waɗanda suke nuna cewa Allah yana sama. Akwai ɓaro-ɓaro cewa Allah yana sama, kamar ayoyi guda bakwai waɗanda suka nuna istiwa'in Allah lafzance. Ayoyi guda bakwai, Ar-Rahmanu alal arshi istawa, har guda bakwai waɗanda suka zo da lafzin istiwa'i kawai. Sannan akwai su'udul ashiya, cewa kaza na hawa zuwa ga Allah. Da an ce yana hawa, kaga ya nuna yana sama kenan. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Kalimomi masu kyau zuwa ga Allah suke takawa su zo wurin Allah. Aiki na ƙwarai shi ka ɗaukaka kalimomin, don ai kalimomi, magana ba ta amfani sai da aiki, sai tare da aiki. Sannan sauka abubuwa daga wurin Allah, tanzilun minar rahmanir rahim, tabarakallazi anzala ala abdihi furqan. Nazzala, ya saukar, kaga yana sama kenan, ya saukar. Suna da yawa su ba waɗannan. Wa ma ashbaha zalika, da dai makamantan wannan. Wannan ga abin da ya shahi dalili na Qur'ani kenan. Wa amma sunna, amma sunna fa kazalika tanawwa'at dilalatuha, ita ma hadisa annabi, su ma hadisa annabi sun zo da dalilai daban-daban, nau'i nau'i, waɗanda suke nuna ɗaukaka Allah zuwa ga sama sama. Wattabaqatis sunna bi asnafiha, sunnar annabi da nau'o'inta as-salasa guda uku duka sun yi ittifaqi ala uluwillahi bi zatihi, cewa Allah yana sama da zatin shi. Allah yana sama da zatin shi. Bai kore kasancewa Allah tare da mu, bai kore kasancewa Allah yana huskan mai sallah lokacin da yake sallah.
Bai kore kasancewar mutum biyu ba su ganawa, uku ba su ganawa, sai Allah ya zama na huɗu ɗinsu. Biyar ba su ganawa hace Allah ya zama na shidda. Duk bai kore wannan. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wannan duk bai korewa. Amma zatin Allah yana can sama. Wa qad sabata uluwullahi bi zatihi, ɗaukaka Allah da zati ne ta tabbata fi sunna, a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, min qaulir rasuli wa fi'lihi wa iqrarihi. Ba waɗannan su ne nau'o'in sunnar Annabi ba? Qaulun wa fi'lun wa iqrarun, ko? Nau'o'in sunnar Annabi kenan. Qaulu, Annabi ya faɗa. Hadisi nawa ne Annabi ya yi bayanin Allah yana sama? Su ba su ƙirguwa. Sannan da aikin Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga ya nuna, ya nuna da hannun shi, hal ballagtu, hal ballagtu, ya nuna sama zuwa gawa. Aiki ne yayi, yana nuna me? Allah na sama. Allahumma hal ballagtu. Wa ke magana da shi yana nuna yatsa sama? Allah. Aikin Annabi yana nuna me? Yana nuna Allah na sama. Sannan da tabbatarwa shi, kamar wannan jariya wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, aina Allah? Fa qala fi sama. Ina Allah yake? Ce sama. Kuma Annabi ya tabbatar, har Annabi ya tabbatar da cewa ta kafa innaha mu'mina, mu'mina ce, imanin ta ya tabbata. Kaga Annabi ya tabbatar da ita akan magana da ta faɗi cewa Allah yana sama. Don haka sunnar Annabi da nau'o'inta guda uku duka sun tabbatar da Allah yana sama. Sunna wato ƙauliya, da sunna fa'iliya, da sunna taqaririya, duka sun tabbatar da Allah yana sama. Wa ammal ijma'u, sai nau'i na uku daga cikin anwa'u adilla. Akwai nau'i na uku, shine ijma'in malamai. Yace faqad ajma'al muslimuna, duk musulmi sun yi ijma'i dukansu, gakkace gawa ne duk, qabla zuhuri hadhihi dawa'if al mubtadi'a, kamin yan bid'a ga su hito, sadda akwai mutanen kirki tsintsa, kamin a samu waɗanga yan baya yan bid'a irin su Mu'tazila, irin su Asha'ira, irin su Jahamiyya, kamin bayyana su, ala anna Allah ta'ala, sun yi ittifaqi akan cewa Allah mustawin ala arshihi, mai daidaituwa ne akan al'arshi, yana sama al'arshi, fauqa khalqihi, sama halittu ne duka. Qala Shaykhul Islam rahimahullah, laysa fi kalamillahi wala rasulihi wala kalamis sahaba wala tabi'ina lahum bi ihsanin ma yadullu nassan wala zahiran ala anna Allah ta'ala laysa fawqa al'arshi wa laysa fis sama'i, bal kullu kalamihim muttafiqun ala anna Allah fawqa kulli shay'in. Wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah game da tabbatar da ijma'in mallamai akan cewa Allah na sama, cewa duk malamai sun yi ittifaqi, ya ce laysa fi kalamillahi, duk cikin maganar Allah gaba ɗai, duk Qur'ani, wala rasulihi, ko kuma duk maganar manzon Allah, duk hadisan Annabi, wala kalamin sahaba, ko kuma duk maganar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne farkon waɗanda ake cewa sun ijma'i, wala tabi'ina, bal ko kuma tabi'ina waɗanda suka zo baya ga sahabbai, lahum bi ihsani. To duk cikin magana waɗanga, Qur'ani, hadisi, maganar sahabbai, maganar tabi'ina, to duk cikinsu babu wani abu ma ya dullu nassan wala zahiran, babu abin da ke nuna nassance ko kuma zahirin shi ya nuna ala anna Allah ta'ala laysa fawqa al'arshi, cewa Allah bai sama al'arshi. Babu wani zahiri na nassin Alqur'ani wanda ya bayyanar da cewa Allah ba ya sama al'arshi. Aya guda, duk cikin ayoyin Qur'ani a samu aya guda wadda zahirinta yana nuna Allah ba ya saman al'arshi, ba ya sama. Duk hadisan Annabi, babu hadisi guda wanda Zahirance, nassance ko a zahirance ya bayyana da cewa Allah ba ya sama al'arshi. Haka duk sahabban Annabi kaf, babu sahabi ƙwara guda wanda ya yi wata magana wadda zahirinta ko nassinta ya nuna Allah ba ya sama al'arshi. Haka nan tabi'ina, tabi'ai. Annabi ya ce, "Khairun nasi qarni, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum." To duk waɗanga da Annabi ya ambata, alqurunul mufaddala, babu mai fahimtar cewa Allah baya sama. Kenan fahimtar cewa Allah baya sama sai da 'yan baya sun ka zo. Mutane duk magabata khairul quruni sun hurce tukuna. Sannan aka samu 'yan baya da suka zo suna cewa Allah baya sama. Har suna ɗebe imani ga wanda ya ce Allah yana sama. Har suna so su kahirta wanda ya ce Allah bai sama, yana sama. Kuma ga sunan lalace, albarka ta ɗebe gare su, ɗebabbi kawai, wulaƙantattu kawai. Wani na an wulaƙantacce kamar wanda adda aƙida, in an ce taho ka kare aƙida ka bai tahowa? Akwai wulaƙantacce da shi ce, zo ka kare aƙida ka wadda ka yarda da ita, ka kasa. Ashe kaga baka bisa ga komi kenan, ƙarya kake yi kenan. Tun yaushe muka kira 'yan Allah bai sama su taho don Allah mu yi zama da su. Duk 'yan Allah bai sama su taho mu yi zama da su. A tara mana su gaba ɗai. Duk inda suke. Ku tabbatar da ƙarya suka yi. An kasa wanda ya takar-takar ya hito. Tun da wata shekara wadda wani ya yi ana casa ɗan Balarabe ya zaka. Ina ganin ba ku mance ba. Tun sanda an kasa samun wani wanda zai hito ya takar-takar ya ce zai kare cewa Allah bai sama. Babu wanda ya hito. An yi kira har an gaji. Ashe kai ka wulaƙanta inda baka iya kare aƙida ka, kana bisa ga aƙida amma baka iya kare ta. Wani irin wulaƙantacce hika, tunda ko aƙidar ka ma baka iya karewa. Aƙidar ka baka iya kare ta, baka iya tabbatar da ita don mutane su fahimce ta. Farkon abin da ake karewa ita ce aƙida, ita farkon abin da ake karewa. Ko ruɗin mutane da ai da shi ake ruɗin su. Zaruni aqtul Musa falyad'u rabbahu wa inni akhafu an yubaddila dinakum. Ina tsoro ya canza muku addini. Shi ƙarya ta waye gai. Saboda haka in gaskiya gare ku, ku 'yan Allah bai sama, kuna ji duk inda kuke, in dai kuna da gaskiya, bakin gaskiya kuke faɗi, ba ƙarya kuke ba, ba cutan mutane kuka yi ba, ba 419 kuka yi ba, in dai da gaske kuka yi 'yan Allah bai sama, don Allah ku sa rana mu zauna mu yi karatu. Ku sa rana, kuna ji, ku tabbatar da Allah bai sama, mu ko mu tabbatar da Allah na sama da nassosin dalilai. An ka kama baku dalilai sai kun nuce cikinsu. In ruwa na sai kun nuce ciki ba ku da. Ba gigi ya taɓa sa an ka kira su Malam Jafar a Kano ba, masarautar Kano. Sun ka kama ruwan ayoyi sai da mutane suka rikice a masarautar Kano ba. Suka kama su ruwan ayoyi da hadisai. Saboda haka wannan ai bayyane ne yake kamar bayyanar rana, kamar rana hanci abin yake. Wai cewa Allah yana sama abu ne wanda yake kamar rana hanci. Kamar rana ta hito ƙarfe 10, akwai mai musu rana? Akwai mai ganin bata bayyana ba? To haka magana Allah sama, yana sama take. Kowa ya sani, sai jaki kawai. Kai ko jaki ya san Allah yana sama. Ko jaki. Tururuwa ta san Allah na sama. Kai da bai tace baka san Allah na sama ba, ba littafai kigan kigan, kai mallami kake. To ina mallamin da bai san Allah ba, ina me ka sani kenan? Farko abin da ya kamata ka sani, ai Allah da ya halicce ka wanda kake bauta ma, to shi baka san shi ba. Baka san sifohin shi ba. Baka san Allah ba. Na farko abin da za a yi maka, ka zo a koya maka sanin Allah tukuna. To wa za ka koya ma sallah? Wa za ka koya sallah? Jakin banza. Baka san Allah ba kake sallah. Wa za ka yi ma? Ba ku ganin annabawan Allah kwazuka abin da yake fara koyarwa aqida? Kamin ya koya ma mutane komai sai ya koya musu sallah. Ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta ban da shi. Sai ya aza su akan aqida, sannan ai magana duk abin da za a ci.
Duk annabawa Allah. Saboda haka wannan shi abin Sheikhul Islam ya faɗa, laisa fi kalamillahi wala rasulihi wala kalamis sahaba wala tabi'ina lahum bi ihsanin ma yadullu la nassan wala zahiran ala anna Allah ta'ala laysa fawqa al'arsh. A cikin maganar Allah, da cikin maganar manzon Allah, da cikin maganar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da cikin maganar tabi'ina, da hamma tabi'i tabi'ina waɗanda suka biyo su da ihsani har zuwa yauce, to babu wani nassi a nassance ko kuma wanda zahirin nassi a nassance wanda ya nuna cewa Allah baya sama al'arshi. To na ka samu kenan? Ba Allah bai faɗi ba, annabi bai faɗi ba, sahabbai ba su faɗi ba, tabi'ina ba su faɗi ba, tabi'i tabi'ina ba su faɗi cewa Allah bai sama. Ina kuka samu? Ina kuka samu wani addinin da duk waɗanda ba su san da shi ba? Allah bai san da shi ba, babu shi a Alƙur'ani. Annabi bai san da shi ba, babu shi a sunna shi, babu shi a hadisi. Sahabban annabi ba su san da shi ba, babu shi. Tabi'ina ba su san da shi ba, tabi'i tabi'ina ba su san da shi ba. To ina kun ka same shi matsayin addini? Ina kuka samu? Don cewa Allah na sama duk babu shi a cikin waɗannan, babu ga Ƙur'ani, babu ga hadisi, babu ga ijma'i, babu sahabba, ba ijma'in sahabbai ba, ba tabi'ina ba, tabi'i tabi'in, duk babu. Har yanzu babu. Amma sai ku zo koma cin kuna mutane habshi. Wallahi wanda ya ce ai Allah na sama na, wai an Allah na sama na. To farkon yan Allah na sama, Allah shi a farkon yan Allah na sama, shi a farko Allah shi a farkon yan Allah na sama. Don haka yanzu ka faɗa da waɗanda Allah na sama, to fara faɗa da Allah tukuna, fara faɗa da Allah. Shi ya sabkar da Ƙur'ani. Ƙur'ani kan bayanin da ya kai Allah na sama, duk bayanin Alƙur'ani. Ka san Alƙur'ani, na san Alƙur'ani, ko kuma ina koyon Alƙur'ani, amma ka ba da lokaci ka zo mu zauna mu karatu cikin Alƙur'ani, ka faɗi inda ayar da ta ce Allah baya sama, aya guda. Ka kawo fassara wani magabaci guda wanda ya fassara da cewa Allah baya sama. Sahabban annabi kaf, tabi'ina kaf, tabi'i tabi'ina kaf, ba kwara ɗaya wanda ya taiga cewa Allah baya sama. Kai kana yarda ka ce aqidar ka kai addaidai, annabawan Allah ba daidai suke ba, ka ce kai daidai? Kana yarda ka ce kai sahabban annabi su Abubakar Siddiq, su Umar, su Ali bin Abi Talib, su Usman bin Affan, su Abi Huraira, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Amr bin al-As, duk waɗannan a ce wai ba daidai suke ba, kai daidai? Hankalinka na ɗauka haka nan? Kai kana yadda a ce tabi'ina ba daidai suke ba, su Mujahid, su Muqatil, su Hasan al-Basri, su wane ne, duk a ce ba daidai suke ba, kai ne daidai? Kana yarda a ce tabi'i tabi'ina har su Imamu Malik, har su Abu Hanifa, har su Ahmad ibn Hanbal, har su wane ne, duk a ce ba daidai suke ba, kai a daidai? Kana yarda ka zan daidai, waɗanda su zama akan bata? Hankalinka zai baka kai ka zan daidai, su batattu? Saboda haka sai dai ka dawo kai abbatacce ba su ba. Allah kan yana bisa ga hanya, annabawan Allah na bisa ga hanya, sahabban annabi na bisa ga hanya, tabi'ina suna kan hanya, tabi'i tabi'ina suna kan hanya, ahlus sunna har kusantowa alkiyama suna nan akan hanya. Kai dai ka kauce mata. In ko ba kai ka kauce mata ba, to ka zo a zauna da kai a yi karatun mana, ka bayyana da hujjarka. To malam ya ce wato walaysa fis sama'i, cewa Allah baya saman al'arshi, baya sama. Bal kullu kalamihim, Sheikhul Islam ya ce kai duk maganar su, duk maganar su baki ɗaya, maganar Allah, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maganar sahabban manzon Allah radiyallahu anhum, maganar tabi'ina rahmatullahi alaihim, waɗanda suka biyo baya gare su da waɗanda suka biyo baya gare su, duk maganar su, bal kullu kalamihim muttafaqun, Duk magana su muttafiqun ala anna Allah fawqa kulli shay'in. Ta ittifaqi akan cewa Allah yana saman komi. Kai ka zan daban da su, mu kan muna tare da su, muna tare da Alqur'ani. Mun yadda da duk abin da Alqur'ani ya ce game da Allah ko makamancin shi. Mun yadda da duk abin da Annabi ya ce game da sifohin Allah. Mun yadda da duk abin da sahabbai suke a kai na sifohin Allah, tabi'ina, tabi'i tabi'ina, na cewa Allah yana sama. Kai da kace Allah baya sama, kai kake yin ƙarya. Mun tabbatar da ƙarya kake yi. Kuma yaro ɗan ƙarami na ahlus sunna ka turƙaƙe ka in ka ce za ka yi to muƙabala. Ɗan yaro za a haɗa shi da kai, sai ka yi zufa, sai ka sharɓe da zufa wajen ka kawo ayar da ta ce Allah bai sama. Nan yaro zai tuke ka. A'a, ayar da ta ce Allah bai sama. A'a, ba ba ayar da ta ce Allah bai sama za ka kawo mana mallan. Saboda tallazi kafara, sai ka ga kafiri ya riɓe, ya rikice. Wanda aƙida da kuka gani, ita aƙida mai kakkiya wadda duk wanda an bisa gare ta bai jin tsoron kowa kuma bai jin kunya kowa a kanta. Shi yasa kuka ƙarar muke faɗi, kuma muna kira wanda adda saɓanin mu ya zo, mu zo a goga hujja da hujja. Wanda duk ba haka nan ba bai iya wanga kira da muka yi. In kuma akwai mai zuciya wanda ka ganin cewa yana iya wanga kiran, to yayi kira cewa wanda ya yarda da Allah na sama ya taho ayi karatu. Yayi kira, ku yi kira ku gani. Ku yi kira kuma ku faɗi inda za a haɗu. In kun isa ku yi kira ku ce duk wanda ya ce Allah bai sama a haɗu hilin sukuwa, ku ga yadda hilin sukuwa za ta cika da ‘yan Allah na sama. Ku ce, ku gwada ku gani. Ko ku ce a haɗu masallacin Shehu ko na Bello, ko ku ce a haɗu hakon Idi inda adda faɗin wuri. Ai ran nan za ku ga kan ‘yan Allah na sama. Tawaga Allah na sama, ran nan za ku gane da waɗanda suka yarda da Qur'ani, suka yarda da hadisin Annabi, suka yarda da sahabban Annabi da tabi'ina da tabi'i tabi'ina da magana ahlus sunna qatibatan duka. A nan ya kamata mu tsaya ko? Wa amal aqalu, dalili na hankali, dalilai uku muka karanto. Anwa'ud dilala guda uku, anwa'ud dalail mun karanto guda uku: alkitabu was sunna wal ijma'. Abinda ya rage mana al aqal wal fidra cikin dalilan nan za mu tsaya insha Allah.